Wani ɗan jagaliyar siyasa da na ji ya zo yana maganar cewa Dr. Yusuf Kofar Mata shi yake ɗaukar nauyin 'yan daba da suke wannan ta'addanci a cikin birni. Wannan magana ba ta da tushe bare makama, to amma dai ban mamaki ba da na ji ta daga gurinsa. Ina jan kunnensa kuma ina gargaɗinsa da kamar yadda na faɗa maka, na ba shi awa 24 ya zo ya janye wannan kalaman nasa wanda suke cike da zalunci. In ba haka ba, mu haɗa a kotu.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf.
Na zo ne akan wani ɗan jagaliyar siyasa da na ji ɗan ɓangaren wayannan makakkun wayanda har yanzu ba su farfaɗo ba tunda muka dake su. Ya zo yana maganar cewa Dr. Yusuf Kofar Mata shi yake ɗaukar nauyin 'yan daba da suke wannan ta'addanci a cikin birni. Wannan magana ba ta da tushe bare makama, to amma dai ban mamaki ba da na ji ta daga gurinsa, domin kamar yadda na faɗa maka, makakke ne iya makakki. Dr. Yusuf Kofar Matan nan fa shine wanda lokacin da ake tsaka da daba tsakanin Kofar Mata nan za su zo su ringa tare 'yan kasuwa, su 'yan zango za su tsallako zo su tara mutane su yi musu kwacen waya. Dr. Yusuf ya ɗauko jami'an tsaro ya zube su kusan sati 3 zuwa 4 suna zaune suna maganin wannan abun, amma yana magana cewa wai shi yake ɗaure musu gindi.
Amma baka ji maganarsa ba cewa yayi ana wasu suna zargi?
To ai tun da ya kama suna haka ba zargi yake ba.
A koma wane ne in aka ce ana zargin wane, ai ba ana tabbatarwa da ya aikata ba ne ko rashin haka.
Me yasa bai kama sunanka ya ce yana zargin ka ba? Ai bai ce ka yana zargin ka ba, sai ce yana zargin Dr. Yusuf Kofar Mata. To ita ma wannan kalmar da ya faɗa yana zargi, ita ma ba zan janye ta ba, domin sai na bashi awa 24 akan ya zo ya janye ta. Ba za mu rabu da shi ba sai doka ta aiki a kansa. Ai Dr. Yusuf Kofar Mata guda ɗaya ne a garin nan, duk inda ka ji shi ne. Kuma idan yana magana akan kiyayya, yana jingina ta zuwa wata unguwa, shi unguwar da ya fito ya tambayi wa Dr. Yusuf Kofar Mata unguwar Zango, a cikin nan unguwar tasu, tsatsan nan unguwar ne. Kuma shi ya ɗau deputy provost ya bayar na Sa'adatu Rimi, ɗan unguwar Zango ne. Supervisory councilor da ya ɗauka a mazaɓar Zango, ɗan unguwar Zango ya ɗauko ya bayar. Ana ji ana gani. Idan da ƙiyayya a wannan unguwar, me zai sa ya wannan? Ai ba unguwa kaɗai ce ɗaya Zango a ƙofar a wannan ba a mazaɓar Zango ba. Amma kana magana akwai ƙiyayya tsakanin Dr. Kofar Mata da Zango, kana magana wata gaba ce. Wannan abin da ka faɗa kamar hassasa wutar rigiman ma kake. Ai ba kashe ta kake ne yi ba, ai ba kashe ta kake ne yi ba. Amma kuma idan ka shirya, dama mu a shirya ma muke, ba gama farfaduwa daga wancan dukan da muka yi muku ba, za mu daɗa muku wani
Kai ma ba a ce a cikin kalamanka kamar akwai wanda suke ƙoƙarin hura wuta ba na cewa 'yan wata unguwa suna fitowa bakin titi suna tare mutane?
Ba rura wuta ba ce, shi ne ya faɗa. Shi ya ce in Kofar Mata Dr. Yusuf yana siyo makamai ko kuma yana ɗaura nauyin dab, yana ɗaukar nauyin 'yan daba su zo su ringa tada zaune tsaye. Shi ne na gaya ma Dr. Yusuf fa shine fa ciyaman na kwamiti na tsaro na jihar Kano, sai kuma ya zo ya ɗau nauyin daba. Ko kai na gaya ma wannan maganar, kai da ba da shi ba ka ƙaryata ta.
To baka ganin cewa kasancewarsa shugaban kwamitin tsaro, kuma an ga cewa unguwar da ya taso aka haife shi a can tana fama, ya ƙi magancewa, wannan dalilin ne yasa ake ganin cewa ko yana da sa hannu a ciki?
A wannan ra'ayinsa ne. Kana haifar ɗa ma haifi ƙarfinka, nawa aka yi?
Kenan shi da aka ɗora shi akan ya magance harkar tsaron ne ya fi ƙarfinsa kenan.
A in ya fi ƙarfinsa, ayin da ba ka ƙarshen daba ba yadda ake yin ta ba yanzu, ai ba a yin ta.
Amma unguwar tasu kamar har yanzu ba a daina ba.
Ba dai a mata wasu da suke tsallakowa suke zuwa suke. Shi na gaya maka, kana haifar ɗa ma haifi ƙarfinka, ya za ka yi? Ai ko Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai turo shi, ai kira ya ce ji, amma shirya ai tasa ce, Allah ne yake ba da shirya. A ƙarshen na tunatar da shi mantawa ko kuma bai sani ba, ko kuma da ke daga wancan ɓangaren yake, ya sani zai iya takewa.
Daga wani ɓangare?
Ɓangaren wayancan makakkun mutanen, domin ni ba ma na so in faɗi sunan, ba na so in faɗi sunan gidajen da suke. Dr. Yusuf Kofar Matan nan fa shine wanda ya tara masu unguwanni da suke cikin birnin nan gaba ɗaya da sharaɗin cewa kar wanda muka ƙara samun ɗan unguwarsa ya fito yi mana harkar daba a nan. Idan muka ƙara samu, to mai unguwa shi zai ɗau wannan abun. Kuma kowane mai unguwa ya amsa da haka. Unguwanni shida ne da mu a cikin birni, unguwanni shida ne. Muna da Zango, muna da Ɗorayi, muna da Kofar Mata, muna da Rimin Kira, muna da Durumin Iya, muna da Zagi. Kowane mai unguwa sai da ya amsa wannan. Su kuma ya je ya tambaye su ya
To amma ganin unguwarsu ba su magance ba.
Ba su magance ba, ba su da alama, ba su kuma ba su da niyyar su magance.
Ina jan kunnensa kuma ina gargaɗinsa da kamar yadda na faɗa maka, na ba shi awa 24 ya zo ya janye wannan kalaman nasa wanda suke cike da zalunci. In ba haka ba, mu haɗu a kotu.
Idan bai janye ba?
Mu haɗu a kotu.